Wanda ɗaukansa ta zo, idan ya ɗauki ɗaukansa to yana ba da wani abu ya shi mai tattara kuɗin, shi ake cewa a Hausa kuruma ko? To shin waya hukuncin kuɗin da shi wannan kuruman yake karɓa? Ha, ai tun za ku yi adashen akwai yarjejeniyar dama mai tattara kuɗin za a dinga bashi wani abu duk lokacin da aka zo za a ɗauka ko? Ai akwai wannan yarjejeniyar na. To tun da akwai, in ya karɓa bai da laifi. An fahimta? Saboda inda ma za ku ƙara tuno bai da laifi, ai shi ma wani lokaci a cikin kuɗin da kuke bashin ko kafin ku bashi, wasu jama'ar suna nesa za su turo mar kuɗin ta akawun ne, ya zama sai ya cire a banki an caje shi. Ɗaya wani kuma fa sai ya sa kati ya ɗaga waya ya kira su. To da kuɗin wa zai muku wannan aikin? Da kuɗin sa yake. Don haka babu laifi insha Allah.
Wannan tambayar an amsa ta, na ita ce ta yi tambaya. Wai hukuncin fitar mata sallar tahajjud.
Eh, hukuncin fitar mata sallar tahajjud mun fassara tambayar da insha Allah.